KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. Allah ya ce ya Rasulullah, rusulan bayan waɗancan manzanni da aka faɗa a jiya, ina wahayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa awhayna ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura. Wannan dannan manzanni da aka ba mu labarin su a jiya, Allah ya ce kaji su ne ya Rasulallah, mun gaya maka rusulan qad qasasnahum alayka. Akwai manzanni da yawa wanda muka kissanta maka, muka baka labarin su, ga su dai mun ji waɗansu su yanzu a cikin wannan sura. Wa rusulan kuma akwai waɗansu manzanni lam naqsusum alayka, wanda ba mu kissanta maka su ba, ban baka labarin su ba. Wato shi wannan shi zai nuna mana annabawan da suka shigo ko manzanni a cikin Ƙur'ani ba su da yawa, wanda ba su kai ko 30 ne, ba su ma'i da kai ba, duka ne ba su kai annabi 40 ba wanda aka kawo a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Ɗaiɗaiku ne aka kawo ‘yan kaɗan ne. Amma manzanni an faɗa a baya su 313 ne, wani sun ce 314, wasu ma sun ce har da 15. Amma su annabawa mashurin magana su 124,000. To mun baka labarin wasunsu ya Rasulallah, wasu ko mun baka labarinsu ba. Kago a cikin mun nan za mu ji sunan annabawa da yawa. Wani ma idan aka wani sunan wani annabi zai ce shi bai san ma wannan shin sahabi ne ko sunan annabi ne, kamar annabi da aka yi magana jiya ko Shamuel ne a karatun da ya wuce, ko Shamun duka. To da wanda muka baka labarin su da wanda ban baka labarin su ba dai duk ka gaya mutanen ka su yi imani da su. Lokacin da aka baka labarin wani manzo ka yarda, ka ji labarin mujizojinsa ka yarda, ka ji labarin gwagwarmayar da ya yi ka yarda, kar ka karyata. In ka karyata to lallai karyan ta hau a kanka, shi kuma Allah ya yi gaskiya, kai ne za ka yi karya. Shi ne la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Amma yana gaya maka ya Rasulullah, shi Annabi Musa wanda muka yi labarinsa ɗin nan, muka baka labarinsa, wanda ya gwagwarmaya da bani Isra'ila ɗin nan, su Yahuda wannan da suke gaggaya masa miyagun maganganu, har na ce ka yi haƙuri ya Rasulallah, Sun ce maka ilmin laka tanar Allah jaharatan, haka sun ka gaya maka. Allah ya ce kai haƙuri ya Rasulullah, ai wa qad sa'alu Musa akbar min zalika, sun gaya ma Annabi Musa fiye da wannan muguwar magana, dan su sun ce sai sun ga Allah a fili. To labarin ma Annabi Musa da muka gaya maka, shi Annabi Musa nan babban mutum ne ba ya Rasulullah. Wa kallama Allah Musa taklima, shi Allah ya yi magana da Annabi Musa takliman irin tasa magana. Maganar Allah ba ta da harafi, ba ta da kalima, ba ta da jimla. Kila za ka yi mamaki ka ji an karanta Ƙur'ani da kalima, ka ji har annabi na cewa duk wanda ya karanta Alƙur'ani dukkanin harafi yana da lada 10. Sai ce la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. To wannan harufa da aka faɗa ai don mu gane ne, saboda mu maganganunmu sai da harafi, sai da kalmomi, sai da jumla. Idan harufa sun haɗu za a samu kalima, idan kalima ta haɗu sai a samu jumla. A wurin Larabawa su da suke da jumla ta ƙa'ida. To ai don mu gane ne, kamar inna ma'amruhu idza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Lamarin Allah duk abin da ya so ya kasance zai ce abin ya zame ne kawai ya zame. To kaga wannan misali ne ake ba mu don mu gane. Amma shi kama Allah ai lamarinsa ya fi gaban kun fayakun. Don kun yanzu idan Allah ya so ka yi abu, ai ba sai ya ce kun ba, kawai abin kasancewa za shi. Har ma akan ba da misali, yanzu ka kowannen mu in ya ji kaikayi a jikinsa, kaga hannunka zai sosa. Kamin kana jin kaikayi ba sai ka ce hannu i maza sosa min wayana ba. Kamin ka ce i maza sosa min wayana, ai an riga an wuce wurin. Haka in ka ga wani abin kallo kana so ka duba, ba sai ka ce ido i maza diba min ba, a'a kai ma naka kun fa kunne da Allah ya hore maka. To balle Allah. Saboda haka in Allah ya so abu ya kasance, wato nuhin ne kawai da ya nufi abin shi kenan. Kuma nufin kasancewar nufinsa ba irin nufin mu ba ne, nufin mu ya fi daɗewa so miliyan ba iyaka. Shi Allah kan da ya ce abu ya so shi, ya kaddara shi, to kawai zai kasance ne tabaraka wa ta'ala. To shi yasa Allah ya ce ya yi magana da Annabi Musa, amma fa irin tasa magana. Shi yasa su Nasara ko kuma su Yahudawa da suka je Allah yana magana da Annabi Musa, suka ce ma Annabi Musa, wai menene ake yi? Ya ce a Allah ne yake bani alkawali wanda kuka ce a baku, a zo a karanta muku, wanda za a baku ku yi direction da shi na ibada. Suka ce to muka ai ba za mu yarda ba, in dai Allah yana so mu yarda, to shi da yake magana ya fito ga hili mu gan shi mana. Idan muka gan shi sai mu ji maganarsa, saboda shi Allah maganarsa ba ta da harafi, ba ta da kalima. Sun ji kawai ana, ba su san kowane irin yare yake yi ba. Kuma shi Allah duk yaren da kai nasa ne. Shi yasa in ka zo roƙon Allah, duk da yaren da ka roƙi Allah, shi sami'un ne alimun ne tabaraka wa ta'ala. Allah ya magana da Annabi Musa. A duk da maganar da Allah ya da Annabi Musa, Jibril ma sau nawa Annabi Musa ya ga Jibril din. Amma shi Annabi Muhammadu ko da yaushe yana tare da Allah. Kaji da zai tafiya cewa yi Haruna khlufni fi qaumi, ka tsaya ni a cikin jama'ata. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya sai ce Allahu khalifati, Allah shine maga'ishi na. Da saboda matsayin ba dai ba ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Su manzannin da aka faɗa aka ce ga sunan da yawa, sunan karkasa nahum alayka wa minhum man lam naqsusum alayka. Rusulan manzanni ne muka turo da yawa ga sunan, amma su manzannin ne da aka faɗa su 313 ne. Manya daga cikinsu su ne guda biyar, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa azna minhum mithaqan galiza. Su ne manya ulul azmi min rusuli. To su kan cikin sunan sai aka tace shi ko babu kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Rusulan mubashirina wa munzirina, manzanni ne wanda muka turo ya Rasulullah don su yi mutane bushara. Abinda ake cewa bushara, ya ce ku yi kaza, in mutum ya yi ibada, ya yi sallah, ya kula da gaskiya da amana, ana ba shi aljanna. Shi ne an mana bushara da ayyukan alkhairi wanda in mun aikata mu samu aljanna. Rusulan mubashirina wa munzirina, kuma don su zamo masu yin halin gargaɗi wa mutane. Menene gargaɗi? Shine ku daina kaza ba, a daina sabawa Allah, a daina wasa da sallah, daina wasa da azumi, a daina yin ƙarya, a daina yin zina, a daina shaye-shaye na banza wanda suke dagar da hankali, a riƙe gaskiya, a dai nuna wa mutane abubuwan da ba su da kyau su daina. In ba su daina ba, to Allah ba yana da narkon azaba tabaraka wa ta'ala. Shine wa munzirina, nazara kenan wannan, ko shine bushara wancan. Rusulan bashirin munzirina, abin da ya samu ka turo su don su yi mutane gargaɗi, su yi musu wa'azi, da Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, ya Allah domin kar ya kasance hujjatun wani abin fada ya samu alan nasi ga mutane, Allah ya kuna alan nasi, wato kai ya gazbe ga mutane su samu hujja da za su faɗa ga gaban Allah na cewa za a sa su wuta. Saboda ɗan adam, inal insani rabbi lakanud, ɗan adam yana da yawan shishigi. Dan ɗan adam in kaga an rinjaye shi, to rinjaye ce kawai ta zo. Amma wani mutum in dai ana bari ya faɗi duk inda gaskiya take ko ta ƙarya, sai ya lalubo ta ya tabbatar da hujja. Ya sa manzo Allah ya ce kuna kawo ƙara wuri na ba, to ni nakan yi hukunci ne da abin da ya bayyana. Saboda haka yana yiwa wanda bai da gaskiya ya fi mai gaskiya kaifin harshe, lab lab lab, shi faɗi magana ya gyaggyare. Mai gaskiya bai da baki, wani bai iya faɗi ba. To wanda ya fi faɗin magana ba muka ga hujja ta bayyana a fili, shi za mu ba gaskiya. Sai dai kai ko in ka karɓi kayan da ba naka ba, in ka je lahira dada za ka san tai, dan dole za ka biya abin nan, kuma akwai fushin Allah tare da kai. Don ka mutane su samu hujjar da za su faɗa gaban Allah, yasa Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba ma yi wa mutane azaba lahira sai mun turo manzo. Shi yasa Allah ya turo manzanni don idan an je lahira duk rigimar da za a yi aka yi aka kare, aka yi hisabi, su musulmai su za a yi mai hisabi, su kafirai ba hisabin da za a yi musu. Abin da yasa su kafirai ba a tsaya musu hisabi, saboda dama ma'anar hisabin cikin ne za a yi, a duba kayanka, a fidda na ƙwarai, a fidda jabu. To su kafirai duka kayan su jabu ne, babu na ƙwarai. Kaga babu cikin din da za a yi tukuna, kayan su an yi season din su duka ba na ƙwarai ba ne. Saboda haka wuta kawai za a jibga su. To musulman dai waɗanda khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an, to su za a zo a bincika, a hidda na ƙwarai, a ɗebe wanda ba na ƙwarai ba. In an waware an fitar da na kwaran, to shikenan sai a zo kuma wurin wato hawan siradi wanda aka yi magana a bayan nan. Shi siradin nan da muka ji ana faɗa, wallahi gaskiya ne. Kuma siradin nan kowa ma dai sai dai Allah ya kiyaye mutum, saboda hankalinka baya iya kama maka siradi, domin an ce ya fi dai reza kaifi, ko nan ya fi sirin gashi zama siriri, kuma samansa za ka taka ka wuce. Saboda haka ba abin da zai agaje ka sai ibadanka. Yanzu kamar nan masallacin na ɗaura igiya ko dai falanki da yake kun san igiya dai kan ko zare dai a yafi silin gashi kauri, ko igiya wannan ta tsawo yanzu aka tinka ta aka ɗaura daga nan masallacin na aka haura shi can aka ɗaura, aka ce kowannen mu ya hau kansa ya wuce. Kai ka san mai hawa kan wannan abun ya wuce, ka san ba na cewa ba iyawa, amma kan yana da wahala. To kuma ƙasan wuta ne da ta tsinke ta fada, ka fada sai wuta. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika khatman maqdiya thumma nunjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Haka za a tsallaka. Kuma ba shine da ban tsoro ba, bayan wannan igiyar ga kugiyoyi an kafa na wanda za su riƙe mai laifi, yadda ka san irin kuran nan da in karhe ya bata ko wani allura ake sawa a motsa a aza sai ta ciro ƙarfe Ciro allura. To ga ƙugiyoyin aza, kowane ƙugiya na kaba'ir shi ya buɗe baki. In ka tsallake nan, ka tsallake wurin waɗanda ba sa kula da sallah, kila kana kula da sallah, in ka tsallake can ga ƙugiya can mai kama masu ƙarya, ita ko ta ja ka ja. Idan ƙaryar taka ta ja da yawa, to lalle za su janye ka. Haka a zo wurin masu zina, in ka tsallake nan ga wurin zina, ga wurin raɗa, ga wurin shan giya, ga wurin kazafi, ga wurin cin mutuncin mutane, duka dai wurin tonon asirin mutane, duk inda ka wuce nan to nan da wahala, kuma da an ja ka tsinke sai wuta. Allah ya kiyaye mu. To duk an kare wannan sai a zo bakin wuta. Wato ranar lahira akwai haɗari ba. Shi yasa Allah ya kawo manzanni don su yi mana wa'azin ranar, domin don ɗaya mu koma gidan namu na lahira ne Allah ya kama a duniya. Da aka kawo bakin ƙofar wuta ɗin nan, sai manzanni za su yi tambaya ce, muna wato mala'iku da aka ajiye bakin ƙofar wuta masu gadin wuta, sun ce abin mamaki, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? A dai muna mamakin ku. To ku Allah ya turo manzanni ba, wai halan ku ba a turo muku manzanni da za su yi muku wa'azi ba, su yi muku direction din hanyar da za ku ɗauko? Ya kai kuka bata, kuka yi batan kai, kuka ɗauko wannan hanya ta shiga wuta. Nan wuta ne ba, nan wuta ne ba kuka yi ba. Ya kai ku ɗauko hanyar shiga wuta? Kalu bala, ce wallahi manzanni sun zo mana su yi mana direction wallahi. To me ya kawo ka? Da yau kazzabna wa qulna ma nazzallahu min shay. Ƙaryatawa muka yi, aka faɗa mana mu ce ba gaskiya ne ba, ko mu ce a to bari mu dai, ai Allah mai gafara ne. Ce oho, to shikenan. Mala'iku sai su yi mamaki masu tsaron wutar nan. To kuma aka shiga wutar bakin falon wuta, kuma ga wasu masu tsaron wuta zamaniya, sai ce wuta, to ku ma salakakum fi saqar, me muku wannan batan kai kuka shigo wata ga hanya kwalta lafiya express, babu yan fashi da makami, babu kidnappers, ba express, ba ramu, ba irin wannan bom-bom da ake hawa, hankali kwance, don kuna mahaukata ku ɗauko hanya matsatsiya, gajeruwa hanya matsatsiya, ga ramu, ga gwadoji sun ciccire, ga barayi, ga yan fashi da makami, ga kidnappers, wai duka ku kuka tsallako, ku faɗi ku tashi, ku faɗi ku tashi har ku kawo nan. Ha, amma ku yi batan kai. Ce to haka Allah ya shirya. To nan kam sun san Allah. To abin da yasa Allah ya ce na turo manzanni, li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, dan kan mutane samu hujjar da za su faɗa wa Allah, tunda Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan, ba ma yi wa kowa azaba sai dai mun turo manzo da zai mutane wa'azi idan ba su ji ba. Wannan kan mutum shi yayi wa kansa, ya jiya shi ne bai ɗauka ba. To yanzu inda ba a turo manzanni ba, yanzu a zamanin mun nan inda ba a turo Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, idan aka je lahira sai ka ce a'a, ani ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Kuma haka za su faɗa ma da mun an tambaye su, ba turo ku manzanni ba, ce wallahi mu dai ma ja'ana min bashirin wala nadhir, wallahi mu taɓa ganin manzo ba, manzo Allah mu taɓa gani ne ba, bai muna wa'azi ba. Sai Allah ya ce wannan kan kun yi ƙarya. Da Annabi Muhammad ya daga ba ya bar malamai ba suna wa'azi, ce oho, wallahi ko sun gaya mana fa kazzabna wa qulna ma nazzala min shay. To abin da Allah ya sa ya turo manzanni da suka daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka bar malamai suna faɗakarwa dan kar a je lahira mutum ya ce shi bai sani ba. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatu, domin an ƙare dan adam to hujja zai dinga kawowa, wai subhanallah, wai a manufarsa ya hujjace Allah dan adam. Shi yasa idan an kama hisabi, an buɗe kayan mutum, an yi gwanjansu, ana bincike, an zara wannan, domin wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ranar ko kai karatu za ka yi karatu, kwatuwar takarda jibgegiya fayi a gaban ka, sai ka buɗe sai ka karanta, lalle na taɓa yin zina sau kaza, na yi kaza, na yi karya, na yi sata, handset ɗin nan da ya ɓace aka yi ta nema, wallahi ni na ɗauka, gashi rubuce, gashi kaza. Ana kai ka karanta da kanka. In ka gama karantawa ɗin nan, sai Allah ce to kai ya kai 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 ce wallahi Allah bai yi ba.
Wallahi Allah bai yi ba, ba kai ba, wallahi bai yi ba. Sai Allah ya ce to shi wannan mugun harshe irin ƙaryar da ya saba yi a duniya gaban alkali ko gaban shugaba in za mu shari'a, mu ma yau shi za a yi mana. To al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum ma kanu yaksubun. Yanzu kam sai Allah ya ce kai baki rufe, kar ka kara magana. Irin shekartakar da ya saba a duniya na ƙarya, ka lauye gaskiya, ka tabbatar da ƙarya, shi za ka yi gabanmu za a yi haka. Gaba Allah ce gabana ne ba, to baki kana ƙara magana. To ku kuɗin da ni aka sace ku hannu, sai hannu ya magana ce wallahi Allah ƙarya yake, wallahi ni ya dunguza ya ɗauko. Shi ko ido ce wallahi da ni ya kalla, kafa ce hauka, ai ni ya taka yake. Haka ne du aidihim wa arjuluhum duka sai su ba da shaida. To don kar a je lahira a bar ɗan adam sagaga ya je gurin Allah irin ƙarerakin da muka saba yi a duniya mu ce mu yi su, to an riga an yankan hujja. Li Allah ya kuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul wa kana Allah, haka Allah yake dama azizan, mabuwayi ne tabaraka wa ta'ala. Saboda buwayin sani shi yasa turo annabawa su ko su da mu'jiza, hakiman kuma Allah gwani ne mai hikima, shi yasa turo mana manzanni, kuma kowanne manzo sai a turo shi. Ma arsalna min nabi illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum ma yattaqun. Kowanne sai a turo shi da yaren jama'arsa. Mu sai aka turo mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da larabci. Saboda haka in baka iya larabci ba wani ya iya, ya karanta ma ka jiya. Saboda haka dole ka je ka saurara menene aka fassara kai tunda baka iya ba. Yanzu duk yawan garin nan da za a samu mutum guda tak wanda zai tsaya kamar yadda na tsaya ɗin nan yayi tafsirin Alkur'ani, ya ishe ma kowa. Wani ba zai ce ai babu a unguwanmu ba, babu a garin ku. To ko babu a garin ku, in akwai a jihar ku mutum ɗaya, shi kenan ya ishe muku. Ba ka da dalili hujja ne yanzu kam idan mutum ya mutu bai da ita. Allah kiyaye.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
لكن الله يشهد.
وكفى بالله شهيدا.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. Allah ce tafi ai ko ku yarda ma ko kar ku yarda, domin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake sauka masa Alqur'anin nan, shi dai Allah ya taimake mu da ya turo mana Annabi Muhammad, kuma da ya turo mana shi sai ya ba shi haƙuri irin haƙurin da duk halitta gaba ɗaya a haɗa hankurinta, halittar mai haƙuri duka a haɗa. To in an aza hankurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai rinjaye su, ya fi kowa haƙuri. Duk hankurin jama'a tara na Annabi ya fi, har dabbobi ma ka san akwai masu haƙuri, a haɗa haƙurin su duka na Annabi ya fi. Ta amma in ba dan ka gane ai da irin Annabi Musa Allah ya turo mana da akwai magana. Da Annabi Musa da kai mai laifi, ka duba ba faɗa ɗaya suke yi ba, ya raba su su iya fa kaza Musa wa kaza alaihi, haka kawai ya ture sai mutumin ya mutu. Ya ne Musa yanzu zai kai ma naushi, yanzu yana kai ma gudu alayhi salam, yanzu sai ya buge ka sai ka bani ka mutu, saboda yana da zafi shi Annabi Musa. Amma Annabi Muhammadu bai taba duka ba, in kaga yayi duka an taba Allah ne kawai, amma saboda haƙƙinsa shi bai akwai mutumin da ya taba shaƙe masa wuya sallallahu alaihi wasallam, har sai da bargo ya kwanta a wuyansa, ya ce wai na biyar Annabi bashi, kuma shi ya zo ya kalkala bashin da gangan, ya ce to Allah Annabi ka karɓi wannan, a yi ƙoƙari mutanen kaza sun su ga musulunci, amma dangin sun ƙi su, da suke ba su awu sun ba daina ba su awu, kuma ƙarya ke ba. Saboda haka don Allah bai Yahudi ne, bai Yahuda shirin sai ba gare shi. Saboda haka don Allah Rasulullah kai haƙuri ka taimaka ka ba da abinci a je a kai musu. Annabi ce to yanzu kan ka zo babu abin, amma in abin ya zo za a bayar. Sai ce ba sai in ara maka ba, sai na ara maka. Annabi ce to kamar nawa kin suna isa? Ya ce kamar ausiki kaza. Sai ce to ka san aro lokaci ake sa? Ya ce a to ko wata 3 ko wata 2 dai in ka samu ba sai ka bani abin. Sai annabi ce ba komai, shikenan. Sai ya karɓa, sai je buya abin sa, ƙarya yake. Sai kawai gobe sai ya dawo, kai shi wai ce ko wata 2 ko wata 3 ba komai. Sai kawai gobe sai da ya ga manzon Allah a cikin jama'a An taru, sabai sun taru su kewaye shi don kawai cin mutunci. Sai zo kawai ya shage Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ka gan ku ya Abdul Muttalibi, wallahi kuna da riƙon bashi, in kun ɗauki bashi ba ka biya maza maza, wallahi sai ka biya ni. Sina Abubakar ya taso ya shage shi, Umar ya taso takobi, Annabi sai da idanu Annabi suka gwagware, sai Annabi baya ko ya magana, sai Annabi ya mai haka, ya musu haka, su ƙyale shi, su ƙyale shi. Sai ya saki Annabi, sai suna mutum su kai mai duka, sai Annabi ya ce a Umaru, ba haka za a yi ba, ai nasiha za ku yi muna, ku yi min nasiha, ku yi min wa'azi, shi ku yi masa wa'azi. Ya Rasulullah, wace nasiha ta? To ni sai ku ce mini in na ɗau bashi in zan ka biya cikin lokaci mana. Shi ko gaya masa in yana biyar bashi idan ka lallabawa sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah kai ba ni Muhammadu, dan Allah wannan ai cin mutunci ne, gatse ne zalla. To shine ba Allah ya ba mu, shine manzon mu, shine annabi mu, shine annabi mu wanda Allah ya ba mu. To sai ba irin renin da ba su yi masa ba, suka ce masa kai lasta mursalan, wallahi ba manzon Allah kake ba, wallahi ba manzon Allah, sai na nan sai wallahi ba manzon. To sai Allah ya sauƙi ya ce a rabi da su, Yasin wal Qur'an lakin innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Ko musu yadda ba, sai suka ce to yanzu muna so ka ba mu hujja, ka kawo zai zama shaidan ka cewa Allah ya turo ka. To za Abubakar sun shaida, sai na Umaru ya shaida, su sai na Ali, Usmanu sun shaida, manya a cikin garin Makka da kewaye wanda suke zamanin Annabi sun shaida, amma su ba su shaida ba su yarda ba. Ga duk mujizoji suna gani ba su yarda ba, wai sai ya kawo wani sabon mai shaida daban. Allah ya ce kaji mutanen manza, lakin Allah yashhadu ma anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadu wa kafa billahi shahida. Kuma wani shaida suke nema, to ni na zama shaida, ni ne shaida. Wa ma azaba al haqi illa dalal. To ga Allah ana batun wani, kama ka sani su ko bai san da Allah ba. Ka ji matsalar, su bai san da Allah ba. Lakin la yashhadu ma anzala ilayka, Allah shi ya yi shaida ga abin da ya sauka maka, anzalahu bi ilmihi, kuma Allah ya sauka maka wannan Qur'ani yana sane. Dan sun ce inna ma yu'allimu basharun lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Sun ga manzo Allah muguwar magana ce, wallahi wannan Qur'ani ba kai kai shi ba. Ka ji wannan magana tun ƙara wadala, wallahi ba kai kai shi ba. Wato muna ganin kana zuwa wurin wani ba Yahudi, wato shi yake koya maka waɗannan maganganu, kana zuwa kana gaya mana kana cewa Allah ya sauka maka shi ko? Allah ya ce to wani ba Yahude kuma, ko shi ba Yahude in yana larabci da su suke bai iya ba. Kamar yanzu ya ce ko ba Yarbe ko wani haka ya shigo cikin mu Hausawa ya ɗan zauna bai fara iya kasan kafin harshe ya goge ko ya rabe ka da ka yana da wahala cikin Hausa, sai ya ce kaka nake maimakon kaka nake. To ka gani za a dinga dariyarsa. To shi haka suke dariyarsa wurin larabci. Allah ya kama ku wanda kuna mahaukata, wanda kuke dariya kun ce bai iya larabci ba, kuma za ku ce wannan Alkur'ani shi yake koya ma Annabi Muhammadu shi, wa hadha lisanun arabiyyun mubin, kuma gashi Qur'anin nan kun gani larabci ne, kuma larabcin na gwanayi. Yana ce wannan ba ta yi ba, ya to ka kawo shaida. Allah ce to lakin Allah ya shahadu bima anzala ilayka, Allah ya yi shaida akan abin da ya sauka maka, anzala bi ilmi, kuma Allah yana sane da kai din ka cincinta, yana da masaniya akan wannan, shi yasa ya sauka maka Alqur'anin nan. Wal mala'ikatu shahadu, wa mala'iku sun shaida. Wa kafa billahi shahida. Kai ko babu mala'iku, ko da su Abubakar da Umaru da Usmanu da Ali da sauran sahabbai shaida ba, to shikenan ne Allah ya sa shaida. Bari su gani an je lahira za su tabbata.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Innal ladina, mutanen da kafaru suka kafircewa Allah, wasaddu bayan sun kafircewa Allah kuma sai suka danne mutane an sabilillahi ga barin biyar hanyar Allah. Wato mutum ya yi banna, ya zama bannaci, Kuma idan ya ga mun akan hanyar gaskiya, sai ce kai sake ta, ba hanyar gaskiya ba ce, ka bi wannan hanya ta bata, ita ce hanyar gaskiya. Da su kafirai haka suke. Kuma ko yanzu haka mutane suke yi. In mutum barawo ne, sai yake kowa ma ya zama barawo. In mutum haka ne, duk abin da mutum yake haka yake so kowa ya zama. Shi yasa aka hana shaidar wanda ya yi wani abu aka yi masa hukunci a ciki, an hana shi shaidar wannan abin. Misali, mutum ya sha giya, to sai aka kamo wani an ce ya sha giya, sai aka ce ina shaida, sai ka kawo wancan da ya sha giya kwanakin baya aka yi masa bulala, sai a ce ba a karɓar shaidansa, abokin dariya ke nema, tun da shi na shi kaɗai su zama su biyu. Haka ko mutum ya taɓa sata, ya an gutsire masa hannu da ɗan guntun hannunsa, sai aka ce an kama ɓarawo, ina shaida, sai zo da gutsuran hannunsa, ta ce gani ni ne shaida. A to ya mun gano ka guntacce? Sai ce oh, ai kaddaran ma ta hau, ya ce ta hau akan sabara, aka cire shi, kai ba wuta, ba a karɓar shaidanka. Wato yana so shi ma ne zama gutsarren hannu irin sa su zama, domin ya zama mutum ɗaya gara zama biyu. Saboda haka yasa ga shi musulmin ƙwarai, gaskiyar magana, da ya fidda wani musulmi daga cikin musulunci, wallahi gare ya shigo da shi. Shi yasa duk irin mutanen nan da kake ganin suna kafirta mutane, in ka caje su, wallahi musuluncin su bai kyau ba. Na ga mu gaskiya, duk ka gan su na masu kafirta mutane ha kawai, da mutum ya yi ɗan laifi sai a yi ƙoƙari a ja wannan dalili, a ja wannan dalili, a mai da shi kafiri da ƙarfi da yaji. To abin da ya sa shi hakan yake, saboda haka yake neman shi ma wannan ya zama hakan, ko da bai san haka yake ba, shi hakan yake, aikinsa shi ya nuna hakan yake, yana tare da shaidan. Istawaza alaihim shaytan fa ansahu dhikrallah ulaika hizbu shaytan ala inna hizba shaytan humul khasir. To duk abin da mutum yake haka yake neman wani ma ya zama. Kaga mutum in ya kware ga siyasa sai kai ma ka kware, mai kuɗi sai kai ma ka kware ka zama mai kuɗi, malami abin da yake birge shi mutane su zama malamai, haka shi ko talaka abin da yake so ko ya zama talaka irin sa. A zauna ana bacin masu dukiya da masu mulki. A domin in suna su biyar, wannan ya kuɗi ya bar dandali, an rage yawa ko ba a rage yawa ba? An rage yawa. Saboda haka gobe in ya dawo da ɗan ƙaramin mashin ɗinsa shi za a zagi, oh ka gan shi da wannan muke tare da shi yana kaza, shi ne taɓa sata kwai lokaci kaza, duk abin da ma ya da wanda bai sai a dinga faɗa saboda su kai ne a dawo mutane. To shine Allah yake gaya mana. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi, wanda suka kafircewa Allah, bayan sun kafircewa Allah sai suka ɗau halin su na mugunta, suka daddanne mutane ga barin hanyar Allah. Kaddallu, wannan mutane haƙiƙa in ji Allah, haƙiƙar maganar gaskiya sun bata, dalalan kuma bata bai idan wacce take nesa ga gaskiya.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Ba waɗancan innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi, sun kafirce wa Allah, sun dogo ta ɗabi'a ta banza, suna danne mutane ga hanyar Allah, kan su bi hanyar Allah. To ga su kuma sifansu, su ne waɗannan da innal ladina, kuma sani mutanen da kafaru suka kafirce wa Allah, wa zalamu suka yi zalunci. Zalunci shine sun cuci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun faɗi miyagun maganganu game da Annabi, sun nakasa shi, Allah ma sun taba shi, ko bayan Allah abokanin zama, abokanin hulɗa sun taba su. Bayan wancan zalunci na farko da suka yi, domin inna shirka da zulmun azimun. To bayan sai wannan wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum. Wallahi in dai ga irin wannan hali nasu, ga zalunce zalunce, sun cuci wannan, sun zalunci wannan, sun kafirta wannan, sun ci mutuncin wannan, sun danna wannan, sun karɓe kuɗin wannan, to lallai waɗannan kam lam yakun Allahu liyaghfira lahum, illa biyu ta same su, ga kafirci ga zalunci. Sam lam yakun Allah, sam sam Allah ba zai zama ne musu liyaghfira lahum, Allah bai musu gafara. Ko sun tuba wa Allah, Allah bai musu gafara tunda dai sun mutu. To a nan ana duba ko da idan mutum ya tuba kafirci, kana kafirci ka tuba, ta Allah zai maka gafara. Amma ba wannan ayar tana nuna ko da kai kafirci kai zalunci, ka taɓa zama ɓarawo, ka tare hanya, ka kwashe kuɗin mutane, ka balle gidajen mutane, Ka ɗauke musu kayayyaki, ka sata baburan mutane, kuɗin mutane, bashin wani da ya ara ma kana da shi ka samu kuma ka biya. To wannan kam Allah bai maka gafara. Duk da an ce al-islamu ya jibu ma qablahu, musulunci yana kankare duk wannan da mutum ya gabanin sa, to banda irin wannan zaluncin Allah bai gafarta shi. To amma in babu wannan, duk da in ka je da wannan lahira yana yiwa Allah ya maka gafara, domin wattabi'atu min hazainil majid ada'uha la hasanatu murid. Ina wa Allah ya gafarta maka, ya dogo cikin kayansa ya biya maka, ya ce shikenan ya biya, shikenan. Kamar yanzu ne misali, kana biyar mutum bashi, sai ka tura yaranka ka ce aje a karɓo maka bashinka, sai ka je ba su bayar ba, ya ce babu, kuma sai ka tabbata akwai kuɗi, ka sake ya ce ya ɗibi sati ɗaya, sati ɗaya kuma ka ce su je su karɓo, suka je sati ɗaya ya ce babu. Sai mai gida sai ya hasala ya fushi, sai ce kai, ko da ƙarfin tsiya in kuka tafi gobe ku karɓo min kuɗi na, ko da ƙarfin tsiya. To da Allah ka gaya musu haka, ba sai da ƙarfin tsiya ya ƙare ba. Sai ka biyo a hanya ka iske an cincirin do, lafiya lafiya, ai yaranka ne gurin ake faɗa, sun tara mutane ana zanga zanga ana inja inja, lafiya, yaranka ne mai gida. Ko da duba ya aka yi, mai gida shi ne mutumin fa mai kuɗi wanda kace ko da ƙarfin ya ce ku sake shi na yafe masa. To sai me? Sai yaran su ce mun yi ba a yafewa ba, ba su isa ba. To saboda haka shi Allah ko yaushe ga dama sai muka gafara, kuma ba wanda ya sai ce Allah bai sa ka yafe masa. To ko zaluntar yana yiwa in ka zama na kirki, ka kyautata, ka kyautata, abin da ya ci tura, ka tuba wa Allah. Amma ba a yankewa, kai ta istighfari. In kana da abin biya ka biya, in ba ka da kai dibara mana. Ko da ka ga yana aikin gini ne, ka tai wata rana ka wani ɗaya ka taimaka masa, ga kuɗin ka a mai gida, ba su kawai, ba su kawai, mun yi saboda Allah. Kai ko kana tuna wancan abin wannan da kai a baya. Ko akwai abin da baya faɗuwa, kila ka taɓa lalata da iyalinsa, to kaga baya zuwa baiwa ka je ka gaya masa wani ya fi mini lafiya, wallahi wata rana ai kaji kaji. To in ka faɗi Allah ai kai tashi tashi naka zai ƙyale ka a kawai ne wani, to kaga ni zan tafi Makka, ka san ba san rayuwa ba, don Allah kai mini gafara, to ma yafe mana, don Allah duk laifin da ke tsakani na da kai, don Allah, dan Allah ka yafe ni, wallahi na yafe maka. To kai a zuciya kana kai har wancan ma, har wancan ya ce yafe ma, shikenan Allah mai gafara ne. Amma ba karkace kai banna don Allah ya gafara, wallahi in kai haka shi ko Allah bai maka gafara. Alladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum, kuma Allah ba zai asa su ga dariƙan hanya ba. Mun karanta a baya, ya hadihim rabbuhum bi imanihim. Mutum sun shiga aljanna, Allah ya sa mun ciki. To in ka je lahira, dama daga aljannar muka fito, batan ka ya kawo mu duniya, laifi ya kawo mu, aka kawo mu kurkuku, muna zaman kurkuku ne. To an je lahira, to ba wai sai an sa wani da zai ma escort kai gidanka aljanna ba, kana tashi kawai man ba suna min markadina ha za ma da Rahman sallallahu alaihi wasallam. Muna shiga aljanna, kowa zai ɗauki hanya direct sai gidansa na aljanna. Imaninka shi zai gwada maka gidanka, ko ba za ka ka zauna ce kai fita, wala ba gidanka bana naune, ga sayin bal nan, ga gidana. Kowa ba zai kama gidan wani ba, ikon Allah ne kawai. Bari dai Allah ya kai mu, za mu gani. To su wanda suka zama sun yi kafirci, sun yi zalunci, Allah bai musu gafara. To kuma hanyar da za su ɗauka su gane gidansu na aljanna ba su da ita, hanyar aljanna ma ba sa gani, ba sa gani, balle su ga ƙofar aljanna, ko ƙofar aljanna ba sa gani. Allah kiyaye.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Illa tariqa jahannama khalidina fiha abadan wa kana dhalika ala Allah yasiran. Allah baka aza su ga hanya, Allah ce bana aza su. To ya za a yi? A illa tariqa jahannama, ko yana za a aza su bana hanyar wuta. Ana ƙare hisabi, wanda za a yi hisabi ne sai a buɗe musu wuta su ganta a fili, sai su ɗauki hanya, suna isa su aje sai su yi ce wuta ce. A ku alam ya cikin musulmin minkum ya tuna alaikum, a'a sun zo mana, shi ke da sai shi kenan ku shiga, tun da ku marasa arziki ne matsiyata, ku ta yi tsir ku tafi ku. To wannan hanya kawai za a nuna musu sai su ɗauka kuma sai wuta ne. Da ita wuta ba wai Shikenan in ka shiga kai ma rashin imaninka ko rashin imaninsa shi zai masa direction zuwa gidansa. Kowa da nashi gida, kowa yana da gida a aljanna har kafuri, kuma yana da gida a wuta. Kowannen wannan gida biyu gare shi. To shine mugun gado. Mugun gado in mun samu mun shiga aljanna, Allah ya sa da mu. To makwabcinmu gida wanda ya zama firi na kafuri wanda bai samu shiga aljanna ba, sai a ce to mu gama da shi, kai sai ka gama da shi. Yasa in kai makwabtaka da kafuri, kai ta masa wa'azi dai, shi ma shi ta maka wa'azi, shi zai ma nasa wa'azi ko hijayi ko ka janye shi, ko munafiki ko azzalimi. To in ka janye shi kai aljanna, gidansa na aljanna sai a ce gama, sai ka gama da shi. Shi ko gidansa na wuta shida cikin an sa shi, an saka shi. To ina kake kai kwana aljanna? Sai a ce to shi kenan ya gama da wannan duka, sai a gama musu. Kaga shi ya mugun gado, musulmi ya yi kyakkyawan gado. Allah ya ba mu kyakkyawan gado. A illa zai ga jahannama khalidin fiha abadan. Kuma Allah ya ce wallahi wannan in sun shiga wuta har abada ba sa fita. To kaga sun mutu suna da saboda suna kafurai, amma saboda zalunci wato dawwama su a wuta saboda kafaru wa zalamu. Amma inda zalamu ne za su fito daga wuta, amma ba za su, sai dai in babban zalunci ne, inda shirka da zulman azim. Khalidina fiha, in sun shiga za su dawama fiha cikin wutan nan abadan har abada. Wala yajiduna wa kana zalika ala Allah yasiran. Allah ya ce ka kosan babbaka su a wuta, zalika wannan kane ya zama yasiran, abu mai sauƙi ne ala Allah ga Allah.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, na gaya muku maganar gaskiya fa, na gaya muku maganar gaskiya. Ai Allah ya ce na gaya muku wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Kuma dalilin aiko manzanni rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna ala Allah hujjatun ba'da rusuli, dan kar aje mutum ya samu hujjar da zai faɗa. To ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, ku jiya da kyawu. Qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum, ga wani babban manzo na turo muku shi kuma ya zo muku da gaskiya min rabbikum, daga Ubangijinku. Saboda haka gaskiya dai bayani ya riga ya kare, ga Annabi Muhammadu, ga Alqur'ani, ga Allah mu ko ga mu. Saboda haka yanzu da ake karanta mana ɗin nan mu aka saukawa. In ka ji an faɗi wata aya ya ayyuhan nasu, buɗe kunnen ka, da kai ake ba. Kada ce ya sahabban Annabi ake, su sun tafi, wanda su zo ba sai sun zo. Mu yanzu da muke yanzu a raye da mu ake. Saboda in ko muka mutu mun gani ai da wuta da suya da gashi, ka gansu da gashi da suya da dahuwa, waye ga wuta a fili? Gashi shi ga wuta a fili. To su wanda suka ta yi lafira su sun ga abin, ko da yake ne faro-faro ne, faro-faro ne. In alheri ne ka shuka faro-faro ka gani yanzu, sai dan zo ana barzahu cikin kabari, amma ba za a nuna maka alamun direction din abin da zaka samu gobe a kiyama. Saboda haka Allah ya samu ga alkhairi. Ga wani babban manzo nan na zo muku bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Ina ba ku shawara in ji Allah, wallahi ku imani da Annabi Muhammadu ɗin nan, wallahi shine alheri muku, ina ga muku gaskiya. Wa in takfuru, in ku kafirce kuka ce a'a ba ku yarda, kar ka ce to ai Annabi Muhammadu ya daga. To da Annabi ya daga, mun karanta a can suratul Baqara ne ko, wa alal warithi mislu zalik fa in arada fisalan an taradin min ma shawari fala junaha alayhima. Allah ya ce wa alal warithi mislu zalik, wanda ya gada shine matsayinsa. Annabi da ya daga sai ce na bar muku malamai, al ulama warasatul anbiya. Saboda haka wa alal warithi mislu zalik. Saboda haka duk abin da ake sauraron Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da yana nan a zahirin magana, to yanzu ku saurara wurin magadansa, su ne malamai. Allah ya sa mu zama cikin su, Allah ya sa mu zama cikin su. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati ma fil ardi. In kun kafirce ma shi ku ta tafiya, Ku yi tafiya. Allah yana da halittu da yawa wanda sun fi ku yawa, sun fi ku ibadu, mala'iku ma sun fi mu yawa. Fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Ai halittun sama da ƙasa duka na Allah ne, ko babu kafiri. Wato in ba mutum ba da aljani babu kafiri ba. Su al mala'iku mun ji gaba ɗaya, la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru. Har annabi ya ba da misali ya ce Baitul Ma'mur da muke gani, kullum mala'ika 70,000 suke dawafin sa tun sanda Allah ya shi. Kullum kuma in suka yi dawafin nan sun daga ba sa dawowa, wasu za su dawo gobe. To wannan kana iya ƙirga waɗannan mala'iku ba sa saba wa Allah kuma. Sannan in ka ɗauko timakai, ka ɗauko awakai, ka ɗauko kiyashi, ka ɗauko tururuwa, ka ɗauko macizai, hawainiya, kadangaru, karnuka, ja, duk halitta babu kafura. Ka koma a kogi, kiyaku, menene, kadoji, komi na ruwa, dorina ne, mi duka babu kafiri. Ka komo a ciyawa da itace, har sai na Ali ya ce wallahi kamin Annabi sallallahu alaihi wasallama a turo shi manzo a sauka masa ya kira, ya ce yana mamaki sai yanzu na gani sai na Ali ya ce in Annabi ya biyo muna tare da shi sai in ji duwatsu, wani dutse na san shi da ya zo sai ce assalamu alaikum ya rasulullah. Ina mamaki dutse da magana, sai Annabi ya zo yake faɗin haka. Kaga shi dutsen jama'a to hadal kauni tadri Muhammad kadal ujum wal ajam min ba'di qurbi tanakkara ma'rufan lada kulli aqil sallallahu alaihi wasallam. To duk halittun sama da ƙasa sun yarda da Allah, fa illa wa yusallu wa kana Allahu aliman hakima. Dama haka Allah yake, masani ne mai hikima ne. Wata rana Annabi ya faɗi hadisi, idan mu gane fa shi Annabi fa shi Allah kowa kowa ya yarda da shi, komi ya yarda da Allah, sai dai mutane kaɗan da kuma aljanu kaɗan, su ma ba duka ba, mu ɗaya ne da taurin kai. Sai ko lokaci ne to sai yana kiwo a daji da kuransa da timakai, ya kaɗo wannan ya kora wannan, ya kaɗo wannan ya kora wannan, sai kura ta zo ta yi tsaye tana kallonsa. To kaga mai kiwo ga kura, mai kiwon timakai ga kura, zai barta? Kata kata da isan da sai kore kura azzaluma. Sai ce kai ne dai azzalumi. Sai ya mamaki kura da magana. Sai ce ni wallahi, kura ta ce ni wallahi kai nake mamaki. Mamaki? Sai ta ko ce mamaki, shi ko ce mamaki, ko mamaki mamaki. Ta kana mamaki na kai ga manzon Allah shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga ce da mutane wa'azi ali abi abi Allah rusulan mubashirin mundirin da Allah yakunu lin nasi Allah hujjatu ba'da rusul. Kai kana wawa ka zo na ajeji kana wahala, kai ma zaka je ka musulunta. Shi gaskiya ne, tun da kin faɗa na yadda, amma abin da zai hana kiyo na dabbobi na wa zai fake? Ita ce ni. Ni zan fake maka. Sai kalle ta ya ce ha wa zai ba kura kiyo? Ce ka bani, wallahi zan kiyaye maka. Sai ta wakaltu alallahi, tun da ya ga tana magana ko aljana ce ko wai shi dai bai sani ba. Ta ce kawo sanda, sai ba ta sanda. Yana tafiya yana waiwaya har ya ga dai misali dai amantu dai kam ya yadda. Sai ko kura ta ci gaba da to su timakai da wancan yana kiyo balarabe na daji yana kiyo wannan ta sheka ta yana wannan, to yau kura ke kiyo ina mutum a gudu. Sai ko ce ta layi ko cin abinci babu, ko waje ta kankame wuri ɗaya, kaga babu tuma wata tabata. Sai mutumin ya zo, yana zuwa ya sa manzo Allah kamar haka zaune yana wa'azi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yana zuwa ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Sai ya ce Abubakar in ba ku labari ko in bari shi ba ku? Annabi Muhammadu in ba ku labari ko ku bari ko in bari shi ba ku? Shi Rasulullah duwar gani ce to kura ne ta aiko shi amma faɗi. Kura ne ta aiko shi amma faɗi. Amma shi yana nan fa zaune. Wannan gaibu ne ko ba gaibu ba ne? Ai cewa Annabi bai san gaibu ba ai renin wayo ne. Wallahi malam ba san annabi ba ne. Wallahi abillahi wa ayati wa rasuli kuntum la ta'tadiru kad kafartum ba'da imanikum. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mun karanta jiya ne ko shi batun dujjal da sauransu ba. Wa min ahli alkitabi illa la yu'minu nabi qawla mauti wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida.
Ai annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi labari dujjal zai zo, zai kaza, zai kaza. Akwai hadisin da wani sahabi ya faɗa, ya ce wallahi wata rana manzo Allah ya tsaya, aka yi sallar asubahi, ya daura wa'azi, bai sauka da wa'azi ba sai da azhar ta yi. Wannan hadisi ai na kasa ba kun san shi ko? Shikenan, da azhar ta ya sauka, aka yi sallah, sai ya hau mimbari ya ci gaba da wa'azi sai da asar. Da lasar ta yi, ya sauko daga mimbari ya kama wa'azi, ya yi alwala, aka yi sallah. Da aka yi sallah sai ya hau mimbari ya kama sai da rana ta faɗi. Sahabi ya ce wallahi manzo Allah ya gaya muna abin da aka yi da abin da za a yi nan gaba har a yi tashin kiyama. Ya ce wanda ya fi mu fahimta ya ki ni kiyayewa. Hadisi ne sahihi wannan. Ka ji wannan magana ba, ya ba mu labarin ma kana wa ma huwa ka'inun, abin da aka yi da wanda za a yi har a yi tashin kiyama. Ya ce a alamuna ahfazuna, wanda ya fi mu basira ya fi mu kiyayewa ne Muhammad. Ya ce to kura ta aiko shi, sai ce wallahi ya Rasulallah, gaskiya ka faɗa, ni ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kaji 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 ga abin da aka yi. Sai annabi ya ce kuna ji Abubakar? Ce mun ya Rasulullah. Sai ce alhamdulillah, kullu shay'in ya'lamu anni rasulullah illa maradatul jinn wal ins. Shi na gode wa Allah, komai ya san manzon Allah yake komai, sai dai yan taurin kan mutane da aljannu. Saboda haka in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa fil ard. In kun kafirce ma Allah yana ko ma fi samawati wal ardi duk nashi ne. Kana Allah, haka Allah yake, azizan magwayi ne, hakiman aliman hakima, masani ne ko mai hikima ne, tabaraka wa ta'ala. To bata da yawa, to a tambaya mun sani aini ya ai sauri.